Alaikum sabuwa. Sabuwa. Sabuwa.
Na'am, mai gida.
Har waya ma kike yarwa a nan dan jin daɗi ma kenan ke. An so miki waya kina tayarwa.
Ya haƙuri mai gida.
Ko?
Gaba ɗaya na sha'afa in gaya maka.
Wayyo Allah.
Aiki yayi yawa.
Kai.
Sannu ka shigo?
Sabuwa, Allah shi albarka, kin ji.
Ya aka yi, mai gida?
Kin ga mamari yake ko gome? Eh, ku abin da ku ne da wannan. Liman ne muna huɗu ba yau.
To.
Wallahi. Ya ce mu dinga matan mu godiya saboda kin ga abinci ya yi daɗi. Amma ya ce a dinga mata godiya saboda Allah muke da albarka.
Gane abinci yayi daɗi ba, mai gida. Gaba ɗaya tsakanin ni da kai, mai gida, shekaran mu nawa muna tare. Baka taɓa cewa abinci na yayi daɗi ba sai yau da na an so a makota.
Me kika ce, sabuwa? Kika amso abocin abinci a makota, amma ga nawa a gida kika je kika amso min wani kenan? Saboda ke kin zama amunan munafukar unguwa ke.
Babu wani zancen munafukar makota, mai gida.
Eh.
Kawai dai ka nuna min kai dai kwalamamme ne.
A'a.
Wato duk yanda nake dagewa nake maka abinci a cikin gidan nan, duk baka gode Allah ba sai ka ci na makota.
Eh, to ki dinga dora munjaye tunda ke eh ina jin ki.
Ka san abin da za a yi ya isa. Ai daga yau kawai shikenan ka dinga ansa kawai a makotan zai fi.
To kin na ji daga yau sai in abu na din, amma ke ma sai da ki nade kayan ki, wallahi ki fito je. In ya so ko in dinga yin mai daɗin ko kan da mai daɗin ni kaɗai ko gurguwa na samun aura.